من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 7 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 4 shekara ta 2022. Muna cikin majalisinmu na darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine darasi na 7 a cikin darussanmu na wannan sura mai albarka, Suratul Tur. Akwai wanda yake tambaya cewa dan Allah ina so a gaya min sunayen wuta wanda suka zo a cikin Alƙur'ani da na aljanna. Sunayen wuta da kuma sunayen aljanna a cikin Alƙur'ani suna da yawa. Waɗansu sunaye ne, waɗansu kuma sifofi ne, ba sunaye ba ne, sifanta su ne aka yi, amma dai wasu suna ɗaukansu duka a matsayin sunaye. Da haka wuta an kira ta da sunaye da yawa a cikin Alƙur'ani. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ta da suna Alhawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wannan suna ne daga cikin sunayenta. Akwai Allaza. Allah ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Shi ma suna ne daga cikin sunayen wuta. Sannan akwai al-hutama. Wa ma adraka mal hutama narullahi al-muqada allati tattali'u 'ala al-af'ida. Sannan daga cikin sunayenta akwai al-jahim. Ulaika ashabul jahim, wanda ya maimaitu da yawa a cikin Alƙur'ani. Sannan daga cikin sunayenta akwai saƙar. Sa'uslihi saƙar wa ma adraka ma saƙar la tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar. Sannan daga cikin sunayenta akwai as-sa'ir. Sayasla sa'ira wa yasla sa'ira, wanda sa'ir suna ne shi ma daga cikin sunayen wuta. Akwai sijjin, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Sannan daga cikin sunayenta Allah ya kira ta da suna Darul Bawar. Darul Bawar aka kira wuta da shi. Zai iya ɗaukan sifa ce daga cikin sifofi, zai iya ɗaukan kuma suna ne daga cikin sunaye. Sannan daga cikin sunayenta ko sifarta wanda zai iya ɗaukan suna, zai iya ɗaukan sifa, akwai as-samum. Akwai as-samum. Da haka wannan zai iya ɗaukan suna, zai iya ɗaukan sifa, kamar yadda jiya muka ji me ake nufi da as-samum ɗin, da sauran dai sunaye da Allah maɗaukacin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani. Haka ita ma aljanna ɗin Allah maɗaukacin sarki ya kira ta da sunaye wanda wasu za su iya ɗaukan sunan, wasu za su iya ɗaukan sifa. Allah maɗaukacin sarki ya kira ta da suna Darus Salam, lahum darus salami inda rabbihim. Da haka zai iya ɗaukan suna, zai iya ɗaukan kuma sifa, saboda gida ne wanda yake na sallama da aminci Tahiyyatuhum fiha salam wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. Da haka duka zai iya ɗaukan suna ne kuma zai iya ɗaukan sifa. Sannan Allah ya kira ta da suna darul khuld. Lahum fiha darul khuldi jaza'an bima kanu ya'malun. Da haka shi ma zai iya ɗaukan sifa ne, zai iya ɗaukan suna, saboda gida ne na dawwama wanda an shiga ba a fita har abada. Da haka aka kira ta da suna darul khuld. Sannan daga cikin sunayen aljanna akwai alfirdaus. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sannan akwai jannatul ma'wa, indaha jannatul ma'wa, kamar yadda zai zo a cikin suratul najmi. Da haka wannan shi ma suna ne daga cikin sunanta. Akwai jannatun na'im. Jannatun na'im shi ma ya maimaitu da yawa a cikin Alkur'ani. Sannan akwai darul muqamati, lahum fiha darul muqamati. Akwai darul muqamati la yamassuhum fiha nasabun. Darul muqama shi ma an kira aljanna da shi, shi ma zai iya ɗaukan suna, zai iya ɗaukan sifa. Sannan kuma akwai al-ghurfa. Al-ghurfa shi ma an kira aljanna da wannan, kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Da haka suna ne aka kira aljanna da shi. Da haka da sauran waɗansu sunayen wanda za su iya ɗaukan suna, za su iya ɗaukan sifa. Abin buƙata dai shine ba sanin sunayen ba, aikata abin da zai sa mutum ya sami shiga cikin sunayen a aljanna, ko kuma ya aikata abin da zai tsare kanshi daga faɗawa cikin wutar. Sanin sunayen aljanna ko sanin sunayen wuta ba zai amfane ka da komai ba, matuƙar dai baka aikata aikin da zai shigar da kai aljanna ba, baka aikata aikin da zai kuɓutar da kai daga wuta ba. Wannan shine abin da ya kamata. Wannan kuma yana tambaya cewa yaushe ne mutum mai azumi zai yi addu'ar da aka ce yana da addu'a karɓaɓɓiya. Mai azumi dukkan lokutan shi gaba ɗaya suna daga cikin lokuta na karɓan addu'a, amma dai an keɓance lokuta na musamman. Daga ciki shine lokacin buɗe baki, shine inda fitrihi, lokacin da mutum zai yi buɗe baki bayan ya kai azumi ɗin. Illa yaushe ne zai yi, zai fara yin buɗe baki ne ko zai fara yin addu'a, ko kuma zai haɗa yana addu'a yana buɗe baki, wanne zai yi a ciki? Idan aka ce zai fara yin addu'a sannan ya yi buɗe baki, ko kuma ya fara yin buɗe baki sannan ya yi addu'a, duka dai kowanne mutum ya yi yana daga cikin addu'ar wanda yake mai azumi lokacin buɗe baki. Duka wannan inda fitrihi ne, duka lokacin buɗe bakin shi ne, sawa'un lokacin da ya yi ko bayan ya gama yana gama buɗe bakin ya yi, ko kuma ya zama kafin ya yi buɗe bakin ya yi, kowanne zai iya ɗauka. Amma dai abin da ya fi, kamar yadda wasu malamai suke cewa, ya yi kafin ya yi buɗe bakin, ma'ana daidai lokacin da gab da za a sha ruwa ɗin, gab da rana za ta faɗi, ya yi addu'a a wannan lokacin, faɗuwar rana ta same shi a cikin addu'a, sai ya zama ya yi addu'ar yana mai azumi, bai riga ya gama azumin ba, sannan kuma aje azumin ya same shi a daidai lokacin da yana addu'a. Da haka ya haɗa abubuwan kenan gaba ɗaya. Haka abin da ya fi, in zai yiwu, ya yi addu'ar gab da lokacin da za a sha ruwa, shan ruwa ɗin ya same shi, sai ya zama ya samu falalar yin addu'a yana mai azumi, sannan kuma shan ruwa buɗe baki ya same shi yana cikin addu'a. Amma in ya haɗa yana ci yana addu'a, wannan addu'ar ba a samu natsuwa da ake buƙata a lokacin addu'a ba. Idan mutum zai yi addu'a, ana buƙatar ya kakkaɓa zuciyar shi, ya shagaltu, ya koma ga Allah. Wannan kuma ba zai haɗu tare da kana cin abinci kuma kana yin addu'ar ba. Ba za a samu wannan ishtigalul qalba da kuma Faragul qalb ba za a same shi a wannan lokacin ba. Wallahu alam. A jiya mun tsaya a kan aya ta 28 a cikin suratul Tur, za mu tashi a aya ta 29.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Na'am. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin dangane da saukar da Alƙur'ani da kuma bayani dangane da cewa lallai Allah zai tayar da halittu kuma za a yi azaba, a yi hisabi ranar alƙiyama. Sannan ya yi mana bayanin yadda mutane suka kasu gida biyu, wayanda suka yi imani da cewa akwai hisabi ɗin, akwai sakamako da wuta da aljanna, da kuma waɗanda suka kafirce ba su yadda da wannan ba. A ciki sai Allah ya ɗauki ɓangaren waɗanda ɗin suka kafirce, sai mana bayanin su da irin makomarsu da irin azabar da ya tattala domin su ranar alƙiyama. Tun daga faɗin Allah maɗaukakin sarki, fawailun yawma idhil lil mukaththibina alladhina hum fi khawdin yal'abun, har izuwa inda Allah yake cewa islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya koma ɓangare na biyu kuma, waɗanda suka yi imani da Allah suka yadda da cewa akwai tashin alƙiyama ɗin, su ma yi mana bayanin irin tattali da ya musu da irin ni'ima da ya tattala gare su wanda take jiran su a ranar tashin alƙiyama, tun daga innal muttaqina fi jannatin wa na'im har zuwa faɗin Allah maɗaukakin sarki inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Daga nan sai Allah maɗaukakin sarki ya tsallaka da maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayancan da suke ƙaryata ka ga irin tattalin da aka yi musu, waɗanda suka yi imani kuma ga irin tattalin da aka yi musu. Da haka yanzu a bar kowa ya je da halin shi, kowa ya je ya aikata abin da yake ganin ya dace, abin da yake ganin ya zaɓa. Wanda ya zaɓi sakamakon wayancan ya je ya ci gaba da irin aikinsu, wanda kuma ya zaɓi sakamakon almuttaqina su ma ya je ya ci gaba da aikata irin aikinsu. Don haka kai abin da yake kanka, fadhakkir ya Rasulullah, ka ci gaba da wa'azi da tunatarwa. Ka ci gaba da wa'azi, ka ci gaba da tunatarwa. Anan da aka ce fadhakkir, ma'ana ithbut fi tadhkiri wal mau'iza, ka tabbata ka ci gaba da kasancewa. Domin ai manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin wa'azin, yana yin tunatarwa, ba denawa yayi ba. Amma aka ce mai fadhakkir, idan abin da mutum yake kai ne aka sake umartar shi da shi, abin da ake nufi shine ya ci gaba da tabbata akan abin. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi. Aka ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani da Allah. Ashe dama sun riga sun yi imanin, kenan da aka ce su yi imani da Allah, ku ci gaba da tabbata da dagewa akan imani da Allah ɗin. Shine kamar anan da aka ce fadhakkir, ka ci gaba da wa'azi da tunatarwa da faɗakarwa. Fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Da aka ce fadhakkir, dama Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wa'azi da tunatarwa. Bal ma ya faɗa mana cewa aikin da ya ɗora ma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wani abu ba ne da ya wuce wa'azi da tunatarwa. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Allah ya ce ka ci gaba da wa'azi da tunatarwa, kai ba wani abu ba ne face mai wa'azi. Ba ɗora maka wani abu ba.
Kai ba ka zo ka tilasta mutane ba ne, ba ka zo ka fi ƙarfin mutane ba ne, abin da kawai aka turo ka shine kai ma mutane wa'azi, ka tunatar da su, shine fadhakkir innama anta mudhakkir. Da haka Allah madaukakin sarki a nan ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa in fadhakkir, kayi wa'azi, kayi tunatarwa, fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai din ma anta bikahinin, kai ba boka ba ne, ba boka ba ne, ba dan duba ba ne, wala majnunin, kuma kai ba mahaukaci ba ne. Bi ni'mati rabbika, wannan kalmar ta bi ni'mati rabbika, malaman tafsiri sun yi maganganu daban-daban dangane da me ake nufi da ita. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi ana nufin kai tunatar kana mai ruƙo da ni'imomin Ubangijinka, kai ba mahaukaci ba ne kuma ba boka ba ne, ma'ana kana mai riƙe da ni'imomin Ubangijinka. Wata kalma ce itiradiyya aka shigo da ita a cikin magana, ma'ana ka ci gaba da wa'azi, kai ba boka ba ne ba kuma mahaukaci ba ne da ni'imar Ubangijinka. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi ana nufin wannan bi ni'mati rabbika sababi ne, ma'ana ka ci gaba da wa'azi, kai ba boka ba ne ba mahaukaci ba ne saboda ni'imar Ubangijinka, ma'ana sababin ni'imar Ubangijinka ya tsare ka, ya kare ka, bai sanya ka ka zama boka ba, bai kuma sanya ka ka zama mahaukaci ba. Da haka sababin wannan samun kasancewar kai ba boka ba ne ba mahaukaci ba ne, wannan ya faru ne da sababin ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi maka. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan bi ni'mati rabbika ɗin rantsuwa ne, rantsuwa ne. Fadhakkir, ka ci gaba da wa'azi, fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai ina rantsuwa da ni'imar Ubangijinka, kai ba boka ba ne kuma kai ba mahaukaci ba ne. Suka ce shine abin da ake nufi. Duka dai maganganun suna komawa zuwa ga ma'ana guda ɗaya. Ma'ana an kore ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bokanci, sannan kuma an kore mai hauka wanda mutanen shi suke jifan shi da shi, suke aibanta shi da shi, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin waɗannan miyagun kalmomin. Sai Allah ya ce am yaquluna sha'irun. Am a nan waɗansu malamai suka ce ma'anarta bal, a'a ba ma haka ba ne, wancan abin da suke faɗa ba haka ba ne. Yaquluna sha'irun, suna cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mawaƙi ne. Wayannan su ne abubuwa guda uku da suke jifan Alƙur'ani ko su jefi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su, ko dai su ce boka ne ko bokanci ne Alƙur'anin, ko kuma su ce hauka ne ko kuma mahaukaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma su ce waƙa ne Alƙur'anin shi kuma mawaƙi ne. Wayannan su ne miyagun kalmomi da suke jifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su. Sai Allah madaukakin sarki ya kore su gaba ɗaya. Yace suna cewa sha'irun, suna cewa mawaƙi ne, natarabbasu bihi raibal manun, da haka za mu jira mai raibal manun. Raibal manun shine jujjuyawar almanun. Almanun waɗansu suka ce abin da ake nufi da shi shine mutuwa, ma'ana mu jira mai jujjuyawar lokaci, mutuwa ta zo ta same shi, mu jira mai zuwan mutuwa, shine na tarabbasu bihi raibal manun. Waɗansu kuma suka ce almanun ana nufin addahar, ana nufin zamani, da haka mu jira jujjuyawar zamani, zamani zai tafiyar da shi, zamani zai yi maganin shi, da haka yau da gobe za ta ƙarar da shi, da haka a bar shi a matsayin mawaƙi kamar yadda sauran mawaƙan suke. Asar ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, wanda al'imamu Ibn Jarir ya fitar da shi a cikin tafsir, haka kuma al'imamu Muhammad Ibn Ishaq a cikin sira. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Ƙuraishawa sun taru sun yi mitin akan ya za su ƙullo ma al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sai waɗansu daga ciki suke cewa ai mawaƙi ne kamar yadda sauran mawaƙa suke, da aka mu kama shi mu ɗaure shi, a sa mari a kulle shi, sai a jira mai raibal manun, a jira mai har lokacin mutuwar shi, kamar yadda sauran mawaƙa irin su Nabiga suka yi zamaninsu suka wuce, shi ma zai zo ya yi zamanin shi ya wuce. Da haka Allah ya ce am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, suna cewa mawaƙi ne, mu jira mu dakata, mu jira mutuwar shi ta zo, ko kuma mu jira mu dakata mu ga yadda jujjuyawar zamani za ta zo ta faɗo kan shi, ya zama an daina yayin shi, an daina sauraren ire-iren wannan waƙoƙin nashi. Wannan shine abin da suke faɗa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan ya mayar musu da martani dangane da wannan maganar da suke faɗa. Allah ya ce ƙul, ka ce musu, tarabbasu, ku ci gaba da jira, ku jira ɗin da kuka ce na tarabbasu bihi raibal manun, ba matsala, a zauna a jira. Fa inni ma'akum minal mutarabbisina, ni ma zan zauna tare da ku in zama cikin masu jira ɗin, da ni da ku duka mu jira a ga wane ne raibal manun za ta same shi, ni ne raibal manun ɗin za ta samu, ko kuma ku ne raibal manun ɗin za ta samu. Don haka yanzu a zauna a jira a yi kallo a gani tsakanin mu da ku wane ne wannan al'amarin zai same shi. Shi yasa a wani wurin Allah yake cewa qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, kace musu ku jira, ni ma zan jira ɗin tare da ku, duk da mu da ku kowa ya zauna ya jira a ga wane ne zai yi kyakkyawan ƙarshe, wane ne kuma zai yi mummunan ƙarshe tsakanin mu da ku. Shine fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ko kuma qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Anan Allah madaukakin sarki ya umarce shi da ya faɗa musu cewa a jira ɗin gaba ɗaya, saboda raibal manun ya nuna wane ne yake akan gaskiya, wane ne kuma yake akan ɓata. Da haka aka ci gaba da jira ɗin, aka ci gaba da zama. Allah maɗaukacin sarki ya ci gaba da ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ɗora shi a kansu mataki bayan mataki, mataki bayan mataki, har aka kai lokacin da gasu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan su kowa a tsugunne, a gurfane, a ƙasƙance. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ɗaga shi, ya fifita shi a kansu gaba ɗaya. Don haka a lokacin suka tabbatar da cewa qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ko kuma qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. A ƙarshe sai aka ga natijar, aka ga sakamakon akan suwa ta yi aiki, akan wa ta faɗa. Waɗannan abubuwan guda uku da suke jifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su, da yawa dama ana kawo su a cikin Alƙur'ani, Allah yana kawo su yana kore su daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin Suratul Qalam Allah madaukakin sarki yayi rantsuwa, Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙalami, ina rantsuwa da abin da alƙalamin yake rubutawa. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai ɗin nan bi ni'mati rabbika, yanda wannan bi ni'mati rabbika din take a nan, haka take a waccan, da wa'ancan ma'anonin da malamai suka bata a wancan wurin su ne dai ma'anonin da aka bata a nan. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya ce kai ɗin nan da ni'imar Ubangijinka tabbas kai ba mahaukaci ba ne. Allah ya kore ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hauka, cewa shi ba mahaukaci ba ne, babu wani abu wanda yake da alaka da hauka wanda za a danganta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal ma Allah tsarkake kwakwalwar shi da hankalin shi da tunanin shi da zuciyar shi yayi a cikin Alqur'ani. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Allah ya yalwata ƙirjin shi, ya buɗe ƙirjin shi yanda babu yanda za a ce mai irin wannan ƙirjin wani abu na hauka ya kusance shi. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya nuna irin lafiyayyen ƙwaƙwalwa da yake da ita, ta inda har aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, Aka shiga inda babu wani ɗan adam da ya taɓa shiga a duniya gaba ɗaya, ya je ya ga duk abin da ya gani. Amma Allah maɗaukacin sarki ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ya gani ba, ma'ana bai kiɗime ba, bai ruɗe ba, bai shiga wani hali na ƙaƙa na kayi ba, duk da ya shiga inda duk wani ɗan adam a duniya bai taɓa shiga ba, hatta mala'iku, akwai mala'ikun da ba su taɓa zuwa ba, amma ya je kuma ya dawo, kuma ƙwaƙwalwar shi lafiya lau, zuciyar shi lafiya lau, ba abin da ya same ta. To ta yaya za a iya danganta mai irin wannan ƙwaƙwalwar, mai irin wannan zuciyar zuwa ga wani abu wanda yake da alaƙa da hauka? Da haka Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Ya faɗa ma Quraishawan da suke jifan shi da wannan cewa wa ma sahibukum, mutuminku ba mahaukaci ba ne. Me yasa aka danganta shi zuwa gare su aka ce wa ma sahibukum? Saboda me? Saboda sun fi kowa sanin shi, ba daga wani gari ya zo ba, balle wani ya zo ya ce ai a can garinsu ne ya taɓa yi, yana da matsalar ƙwaƙwalwa, yanzu ne da ya zo nan kuma baya bayyanawa. A'a, sai Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun, mutumin kuɗin ba mahaukaci ba ne. Kun san shi, a cikin ku aka haife shi, a cikin ku ya rayu, a cikin ku ya girma, bai taɓa tafiya ya je ya yi wasu kwanaki a wani wuri ba, ba a cikin garin Makka ba. A nan ya rayu, ballantana ku ce yana da wata matsala daban wadda ba ku sani ba. Sai dai ku faɗi abin da ku kawai kuke ganin ya kamata ku faɗa, ku ƙirƙira, ku danganta zuwa gare shi. Amma sahibukum ne, mutumin ku ne, kun san shi, ya san ku, da haka ba mahaukaci ba ne. A wani wurin Allah ya kore ma Alƙur'ani ko manzon Allah maganar waƙa. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minuna wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce ba maganar mawaƙa ba ne. Wannan Alƙur'anin ba maganar mawaƙi ba ne. Kenan manzon Allah ba mawaƙi ba ne, Alƙur'anin kuma ba waƙa ba ne. Wala bi qawli kahin, kuma wannan Alƙur'anin ba maganar bokaye ba ne. Kenan manzon Allah ba boka ba ne, Ƙur'anin da ya zo da shi ba bokanci ba ne. Wa ma huwa bi qawli sha'ir wala bi qawli kahin. Anan ma an kore waƙa zuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka kuma an kore bokanci da duba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya waƙa, bai taɓa yin waƙa ba. Bari a ce ga wasu baitoci nan waɗanda wannan manzon Allah ne ya yi su, babu waɗannan, ko da baiti ƙwaya ɗaya a ce ga wani baiti, wannan baitin ƙirƙirar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da cewa balarabe ne, ba ƙuraishe ne tsantsa, yanda kowa daga cikinsu yana da wannan ƙarihar yanda zai iya fusgo waƙa daga cikin zuciyar shi ya fito da ita, ko da baiti ɗaya ko biyu ne za ka samu an ce ga waƙar wane, ga waƙar wane, manya-manya daga cikin Ƙuraishawa, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi baiti iri kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa yi ba, saboda a kara ma alƙur'anin daga danganta shi zuwa ga maganar mawaƙa. Wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Daka a nan Allah madaukakin sarki yake cewa fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Na'am.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Na'am, bayan Allah ya faɗi abubuwan da suke dangantawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya ce am ta'muruhum ahlamuhum bihadha. Ko dai ya zama am ɗin nan ita ma da ma'anar bal, ana wancan abubuwan da suke faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne, ba boka ba ne, ba mawaƙi ba ne, sannan ba mahaukaci ba ne. Ko kuma ya zama am ɗin da ma'anar bal, Idrab ne aka yi na magana daga wata maganar zuwa wata magana. Ma'ana dai sai ya zama ta'muruhum ahlamuhum bihadha, hankulansu ne suke umartarsu da wannan maganar, su rinka faɗan wannan maganar. Idan ya zama istifhami ne ake yi, matsalar tambaya, ko dai hankulansu ne suke umartarsu da wannan maganar, sai ya zama sukansu ake so a yi kenan. Ana so a soke su ne, a mai da hauka zuwa gare su, domin alaƙar abin da suka faɗa a baya da tunanin mai hankali ba zai taɓa haɗuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa tsakanin mai hankali ya tuna ya faɗi waɗannan maganganun da aka faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ta yaya za su ce boka ne? A wurinsu kuma bokaye su ne me? Su ne mutane masu basira, masu wayau da dabara, wanda za su rinka faɗa ma wani abubuwan da zai zo nan gaba, da abubuwan da za su same ka, da abubuwan da za ka yi, akwai sa'a ko babu sa'a. Wane ne wane irin ya kamata a sifanta mai irin wannan abin da hankali ko rashin hankali, wanda zai hango maka abin da zai same ka a gaba? Za ka sifanta shi da mai hankali ne ko da mahaukaci? Da mai hankali, wanda ya fi kama hankali ne, shi yasa ya zama haka. Kai baka iya zama haka ba, sai dai ka je wurin shi ka nema a wurin shi ya faɗa ma kaza da kaza, ya buga ma ƙasa, ya nuna ma abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Alamar ya fi ka me kenan? Ya fi ka hankali. To ta yaya za su zo su ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kahin ne, boka ne, kuma a lokaci ɗaya su zo su ce mahaukaci ne? Ta ya zai haɗu? Wannan zai haɗu? Ba zai yiwu ba. Ko dai ku yadda bokan ne, kun san boka yana da basira, yana da fasaha, yana da hikimomi iri-iri da dabaru na bokanci, ko kuma ku yadda mahaukaci ne, ba zai iya komai ba, bai da dabara, bai da basira, bai da hikima. Kuma su ce sha'ir, mawaƙi ne, wanda sun yadda mutane mafiya basira a cikinsu su ne me? Su ne mawaƙa da za su zo su kawo maganganu na ban mamaki da ban sha'awa da lafuzza waɗanda suke na ban mamaki. Amma kuma duk da haka wai sun ce mawaƙi ne, kuma sun ce mahaukaci ne, kuma sun ce boka ne, kuma sun ce mahaukaci ne. Sai Allah ya ce to ko hankalinsu ne yake umartarsu da irin waɗannan abubuwan? Yan su sake tunani kenan, a gane wane ne akwai matsala a cikin ƙwaƙwalwar shi, domin ƙwaƙwalwa dai mai hankali ba za ta haɗa ma mutum bokanci da hauka ba, ba kuma za ta haɗa ma mutum bokanci da kasancewar shi ƙwararren mawaƙi ba, ba zai yiwu haka ba. Da haka sai dai a ɗauki ɗaya, ko a zama mai cikakken basira ne, mai hankali, shi yasa ya zama mawaƙi, ko kuma ya zama shi yasa ya zama boka, ko kuma a ɗauki cewa mahaukaci ne ba shi da hankali. Ɗayan biyu. Amma dai hankali mai lafiya ba zai tattara waɗannan abubuwan gaba ɗaya ya ɗora akan mutum ɗaya ba. Shi yasa sai aka zarge su, wannan shagube ne ake yi ma hankulansu. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, ko hankulansu ne da ake musu taken cewa Qurayshawa suna da kaifin hankali da kaifin basira, to hankulan nasu ne suke musu wannan umarnin su rinka faɗan waɗannan maganganun? Sai Allah ya ce amhum qaumun tagun. Shi ma wannan suka ce bal hum qaumun tagun, a'a, ma'ana ba hankulansu ba ne suke musu wannan umarnin, hankalinsu ya san wannan abin ƙarya ne, sun san wannan abin da suke faɗa ba haka ba ne, kawai suna faɗa ne saboda su samu abin da za su tara mutane da shi. Da haka ba hankalinsu ba ne yake musu umarni. Hum qaumun tagun, mutane ne kawai su masu ɗagawa, masu wuce gona da iri, masu tsallake haddin da Allah madaukakin sarki ya aje su. Wannan ɗagawar kawai ita ce ta sa suka ƙi yin imani, da haka suke ta lalube-laluban abin da za su faɗa su soki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi, bayan su da kansu sun san cewa garin Makka bai taɓa ganin wani mutum mai cikakken hankali, mai kyawawan ɗabi'u, mai natsuwa irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Da haka abin da suke faɗa suna dangantawa da shi ɗin, sun san cewa ƙarya ne, Dan haka to menene sababin da yasa suke yi in ba hankalinsu ba ne yasa su faɗi wannan? Sai Allah ya ce barhum qaumun tagun, ɗagawa ce kawai. Sai aka faɗi dalilin da yasa suke faɗan waɗannan maganganun da waɗannan zage-zagen da aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya sake komawa tsallakawa zuwa ga wata hujja ta gaba. Wayannan duka adilla ne aqaliyya, hujjoji ne na hankali ake amfani da su a nan, ba hujjoji ne na cewa ai Allah ya ce kaza ne, dalilin Allah ya ce kaza ba. A'a, dalili ne na hankali. Kai da hankalinka da kwakwalwarka ka auna ka gani, zai yiwu mahaukaci ya zama mawaƙi? Ba zai yiwu ba. Zai yiwu mahaukaci ya zama boka? Ba zai yiwu ba. Da haka a hankalce abin da ake sukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi, abin da ake sukar alqur'ani da shi, a hankalce koda ba wani dalili, hankali ma ya tabbatar da cewa wannan ƙarya ne. Sai Allah maɗaukacin sarki ya tsallaka zuwa ga wani ɓangaren daban na sukar da suke yi ma alƙur'ani, shi ma ɗin a kawo wani dalilin na hankali wanda zai rusa wannan sukar da suke yi. Na'am.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki ya ce bal yaquluna taqawwala. Ba ma haka ba ne, bayan wayancan yanzu an rushe wayancan abubuwan da suke faɗa gaba ɗaya. Sai Allah ya ce kuma suna cewa taqawwalahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne ya ƙirƙiri alƙur'anin. Ba Allah ba ne ya saukar da shi, ba Allah ba ne ya aiko shi. Shine ma'anar taqawwala. At-taqawwul shine ka ƙirƙiro abu ka danganta zuwa ga wani, alhalin ba shi ba ne ya faɗa. Da haka Allah ya ce su suna cewa wai manzon Allah ne ya taqawwul ɗin alƙur'anin. Kamar inda Allah maɗaukakin sarki yake kora wannan cewa ba manzon Allah ba ne ya ƙirƙire shi. Sai Allah ya ce walau taqawwala alaina, shine taqawwalahu ɗin a nan. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya ce da manzon Allah ya yi mana taqawul, ya kawo wata aya ya ce Allah ya ce kaza, alhalin ba Allah ba ne ya ce, inda zai yi haka, Allah maɗaukakin sarki ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun damƙe shi da hannunmu, thumma laqata'na minhu alwatin, da mun tsinke jijiyar da take tsakanin jikin shi da jijiyar da zuciyar shi, ma'ana da mun kashe shi a take. Nan take Allah ya ce inda manzon Allah zai yi haka, a take Allah zai kashe shi. Ya kawo wata aya ya ce Allah ya ce kaza, alhalin ba Allah ba ne ya faɗa. Shine da akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Kuma duk cikin ku gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya ba wanda ya isa ya kare shi. Inda zai yi hakan a zo a yi mai haka, ba wanda ya isa ya kare shi. Da haka Allah ya tabbatar da cewa babu taqawul a cikin Alƙur'ani. Duk abin da ka gani a cikin Alƙur'anin Allah ne ya faɗa, haka ya saukar da shi. Domin inda a ce akwai abin da ba Allah ne ya faɗa ba, da Allah maɗaukacin sarki nan take ya kashe wanda ya yi wannan aikin. Shi yasa ya ce suna cewa taqawwalahu, manzon Allah ya ƙirƙire shi. Allah ya ce bal ba haka ba ne. Ba haka ba ne, ba ƙirƙira, manzon Allah bai ƙirƙiri Alƙur'ani ba. La yu'minuna, kawai dalilin da yasa suke cewa manzon Allah ya ƙirƙiri Alƙur'anin, kawai dai ba su yi imani ba ne. Imanin ne ya hana su su yadda da cewa Allah ne ya saukar da Alƙur'anin. Sai aka faɗi sababin da yasa suke cewa manzon Allah ne ya ƙirƙira ba Allah ba ne ya saukar. Sababin shine rashin imani da yake cikin zuciyarsu da suka ƙi yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akan cewa a bari ma shine ya ƙirƙira, a ɗauka cewa shi ɗin ne ya ƙirƙiri Alƙur'anin, sai aka kawo musu hujja wadda in ta tabbata za a yadda shi ya ƙirƙira, idan kuma bata tabbata ba to za a tabbatar da cewa ba shi ya ƙirƙira ba, Allah ne ya saukar. Sai Allah ya ce falyatu bi hadithin mithlihi, Su zo da wata magana irin Alƙur'anin. Ba dai shine ya ƙirƙira ba, shine ya ƙirƙira. Balarabe ne shi kamar yadda kuke Balarabe, ba Ƙuraishe ne kamar yadda kuke Ƙuraishawa, a garin Makka kuke tushen Larabci kamar yadda yake a garin Makka, ba inda ya je, bai taɓa tafiya wata ƙasa ya je ya rayu a can ba. To in dai da gaske shi ya ƙirƙira, kuma ku yanzu ma ba ku yadda ma da cikakken hankalin shi ba, kuna cewa ma mahaukaci ne, to ku masu hankali, wayanda suke cikakken hankali, Larabawa, Ƙuraishawa cikakku, falyatu bi hadithin mithlihi, to ku zo da irin wannan abin da shi ma ya ƙirƙiro. A tattari yanzu a haɗa irin wannan abin da ya ƙirƙiro, shikenan an gama magana. Hujja ta ƙare, babu ma magana sai ka kawo musu wata aya ko hadisi ko wani abu. Tunda ƙirƙirowa aka yi, to bismillah, a samu wata jami'a daga cikin jami'o'i na duniya su ƙirƙiro mana irin shi. A samu wasu ƙwararru masana ilimin kimiyya da fasaha da tattalin arziki da ilimin noma da komai, a haɗo su daga ko'ina a kowace jami'a, a haɗa su su zo mana da wata magana irin Alƙur'ani, in dai da gaske suke yi. Shine falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqina, in dai da gaske suke yi, ƙirƙirowa aka yi, to a samu mutum ɗaya, dan ba zai yi mutum ɗaya ya zo ya ƙirƙiro abu ba, ku kuma sama da mutum 1000 gaba ɗaya, yaran ku ɗaya, ƙabilar ku ɗaya, garin ku ɗaya, a rasa ko da mutum ɗaya wanda zai iya yin ƙoƙari shi ma a irin nashi ƙoƙarin ya kwatanta irin wannan abin ya ƙirƙiro, ba zai yiwu ba. Duk abin da kaga wani ya ƙirƙiro, to sai an samu wani wanda ya iya ƙirƙiro irin wannan abin shi ma, ko ma ya ƙirƙiro wanda ya fi nashi. To tunda abin haka ne, ga Alƙur'anin da ya ƙirƙiro ya zo da shi, ku ƙirƙiro mana irin shi kai tsaye, kuna ƙirƙirowa an yadda Alƙur'anin ƙirƙirarre ne, ƙarya ne, ba daga wurin Allah yake ba. Shi ne kawai abin da ake buƙata a wurinku, magana ta ƙare. Ba a buƙatar sai an zo an yi yaƙin Badar, sai an yi yaƙin Uhud, sai an yi yaƙin Khandak, sai an zo an yi yaƙe-yaƙe da waye, ba a buƙatar wannan. Ga dalilin da yake so ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaman Qurayshawa a garin Makka. Ga kuma hanya mafi sauƙi da za su iya ƙaryata shi shine su ƙirƙiro irin Alƙur'ani. Sai ya zama har manzon Allah ya yi rayuwar shi gaba ɗaya ta annabta shekara 23 ba su iya ƙirƙirowa ba. Wannan ya tabbatar maka da cewa Alƙur'ani mu'jiza ne, ba wanda kuma zai iya ƙirƙiro irin Alƙur'anin. Shi yasa a nan da Allah ya ce falyatu bi hadithin mithlihi, su zo da wata magana irin Alƙur'ani, ma'ana kamar cikakken Alƙur'ani kenan ake nufi. A wani wurin sai Allah maɗaukacin sarki yake cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ya ce ka faɗa musu, la in ijtama'atil insu wal jin, inda mutane da aljanu za su taru gaba ɗaya, a haɗu duka mutanen duniya da aljanun duniya duka a taro, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, su zo da wani abin karantawa irin wannan alqur'anin. Allah ya ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da irin shi ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su yana taimaka ma sashi, ba wai a ce aljanu su je su yi nasu daban ba, mutane su je su yi nasu daban, a'a, a haɗa kwamiti da wata majalisa wadda ta ƙunshi majalisar masu hankali da gogaggu da masu fasaha na aljanu da masu hankali gogaggu masu fasaha na mutane, su haɗu su taimaka ma juna, a tallafa ma juna. Aljanu su rinka zuwa suna karkato labarai daga sama, daga duniyoyi ne na nesa, mutane su rinka tattaro da labaran cikin mutane, a haɗa wani littafi irin Alƙur'ani. Allah ya ce la ya'tuna bimithlihi, ba za su iya zuwa da irin Alƙur'ani ba. Da haka da waccan wannan ayar ta cikin Suratul Tur, falyatu bi hadithin mithlihi, da wannan qul la in ijtama'atil insu wal jinnu, duka suna tahaddi ne, suna ƙalubalantar duniya gaba ɗaya akan su zo da kwafin irin Alƙur'ani cikakke. Da abin ya gagara, sai Allah maɗaukacin sarki ya sake ragewa, aka rage ƙalubalen.
Allah maɗaukacin sarki yake cewa qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ce am yaqulu naftara, suna cewa kirkirowa yayi. Allah ya ce fa'tu bi ashri suwarin, ka ce musu su zo da surori 10 kawai, sura 10 kawai ake buƙata, duk an yafe musu sauran. Su zo daga alam tara kaifa zuwa nasi, su zo da wani Qur'ani irin wannan wanda yake daidai da alam tara kaifa zuwa nasi. Qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, kuma ku zo da sura 10 irin shi muftarayatin, wanda su ma kirkirar sa akai kaman yanda ya kirkira. In kun ce Qur'anin ya muku yawa, surori 100 da wani abu yayi yawa, to an rage 10 kawai, ba a ce rabi ba ko kwata, a'a ku zo da sura 10 kadai ya isa. In kuka zo da sura 10 to an yadda kirkirowa yayi, shi ma nashin mai surori da yawa kirkira ne. An rage musu wannan, shi ma wannan ya gagara bai yiwu ba, sai Allah madaukakin sarki ya sake ragewa. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. In kuna shakka dangane da abin da muka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Qur'ani, kuna ganin ba Allah ba ne ya saukar, fa'tu bi suratin, ku zo da sura ɗaya tal, sura guda ɗaya irin alqur'ani. Daga Qur'anin duka an kasa, an sauko an koma sura 10, an kasa an dawo sura ɗaya. Shi yasa a wani wurin ya ce am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi, ku zo da sura iri ɗaya irin alqur'ani. Da haka sura iri ɗaya irin alqur'ani guda ɗaya ba za ta zo ba. Da haka wannan ya tabbatar da cewa alqur'anin wahayi ne daga Allah, cewa da suka yi taqawwalahu manzon Allah ne ya kirkire shi, wannan ya tabbatar da ƙarya ne, tunda an ba su dama su tabbatar da cewa ƙirƙira ne, amma sun kasa. Shekara 1400 an kasa tabbatar da cewa ƙirƙira ne. Shi kuma ɗin shi ne tun daga wancan lokacin ba a taɓa canza shi ba. Duk inda aka rubuta wani abu da wani tsari na wasu masu hikima a duniya suka tsara tsari, suka rubuta wani tsari, daga an ɗauki shekaru sai an fara tunanin lokaci yayi da ya kamata a tattaro mutane a yi gyaran zaman gyaran constitution, saboda akwai abubuwan da an riga an wuce, lokacinsu ya wuce, da haka dole a gyara shi, in ba haka ba a fara samun matsala a rayuwa. Amma shi ɗin yana nan yanda yake, ba wanda ya taɓa cewa a gyara wani abu ko a canza wani abu. Kuma duk zamanin da aka zo ana karanta shi, mutanen zamanin za su ji yayi daidai da rayuwarsu. Ba su taɓa jin cewa yanzu wannan alƙur'anin in ana karanta waɗannan labaran ai abin dariya ne, ya zama abin dariya, da Allah a daina karantawa saboda kada a yi mana dariya. Duk zamani in yayi gaba, ƙur'anin ƙara daɗi yake, yana ƙara fitowa fili, ana ƙara gane abubuwan da dama ba a fahimce su yadda ya kamata ba, ana ƙara ganin suna sake fitowa. Da haka su Ƙuraishawa sun san Alƙur'ani yadda ya kamata, domin ana magana ne da yarensu da aka haife su a ciki, suna jin abin da ake nufi kai tsaye. Shi yasa ba wanda zai taɓa yin ganganci ya jarraba cewa ga kamanceceniya ko ga irin nashi surar, bari ya yi gada guda ɗaya ya kawo a gani. Saboda duk wanda ya ganganci ya yi, to ya tona ma kanshi asiri, ƙwaƙwalwar shi ya tona mata asiri. Za ce yanzu da hankalinka kai ka kawo wannan abin, ka ce a haɗa shi da wannan, da tunaninka da sanin muna ganin mutuncinka, kai da kanka za ka zubar ma kanka da mutunci. Saboda suna jin abin da ake karantawa kuma suna sane da menene a ciki. Da haka ba zai yi wani ya yi gwannan karambanin cewa ya yi ba. Shi yasa har manzon Allah ya gama rayuwar shi ba wanda ya taɓa yin wannan karambanin a cikin Qurayshawa ya ce bari ya yi wata sura a zo a karanta, saboda ya san gaba ɗaya da shi da ƙabilarsu gaba ɗaya ya jawo musu abin zagi, ya jawo musu abin zagi a ƙabilarsu gaba ɗaya. Shi yasa ba wanda ya taɓa yi, kuma sun san ba zai yiwu ba ne.
Suna karanta Alƙur'ani, Allah yana cewa alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Wannan ayoyin kadai Allah yayi bayanin wasu abubuwa wanda za su faru a cikin Alƙur'ani, wanda in ba wahayi ba babu wanda ya isa ya bugi ƙirji yayi wannan magana. Allah ya ce ghulibatir rum, an yi galaba akan Rumawa. Me Allah yake ba da labari? Labarin wani abu da ya faru ya wuce a baya. An yi yaƙi tsakanin Farisawa da Rumawa, kuma Farisawa sun yi galaba akan Rumawa. Fi adnal ard, a can nesan ƙasa, can wasu ƙasa na nesa, an buga yaƙi an yi galaba akan Rumawa. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce wahum min ba'di ghalabihim, su Rumawa bayan galabar ko Farisawa bayan galabar da suka yi akan Rumawa, sai aka ce sayughlabuna, su ma kuma za a yi galaba akan su. Yaushe? A nan gaba za a zo a gaba a yi galaba a kansu. Waye sai fito ya faɗi wannan cewa za a yi yaƙi? Abu na farko, kana tabbatar da cewa dole za a sake yin yaƙi tsakanin Rumawa da Farisawa. Kuma idan an yi yaƙin dole Rumawa za su yi galaba akan Farisawa. Kuma yaushe ne za a yi yaƙin? Allah ce fi bid'i sinin, a bid'i sinin, daga shekara 3 zuwa 9 abin zai faru. Shine bid'un. An ce bid'u ana nufin adadi daga 3 zuwa 9. To a wannan tsakanin abin zai faru. A faɗa ma an yi a baya ga abin da ya faru, kuma za a sake yi a gaba, kuma in an sake yi a gaban kuma ga natijar da za a samu, ga wanda za su yi galaba a kai, kuma yaushe za a yi abin, ga lokacin ba zai wuce daga lokaci kaza ba zuwa lokaci kaza. Wa zai iya zuwa ya zo da wata magana, ya zo da ita da wannan tsarin da wannan yanayin? Wannan a gaba ɗaya kawai, a gaba ɗaya kawai na wannan labarin. To ina ga sauran abin da ya shafi bayanan da Ƙur'ani yake ɗauke da su wanda ba su da iyaka. To shi yasa babu wani balaraban gaske da ya isa ya doshi wannan tahaddin, ya karɓi wannan ƙalubalen. Dole a haƙura a bashi. Shi yasa lokacin da Amr ibn al-As ya je wurin Musailima al-Kazzab, kafin Amr ibn al-As ya musulunta, yake cewa ai ya aka sau meye wahayin da aka saukar ma da mutumin ku? Sai ya karanta mai inna a'tainaka al-kautsar. Sai bayan ya ji sai ya ce to ai ni ma an mun wahayi. Sai ya ce menene wahayin? Sai ya karanta mai nashi wahayin, wata magana ta shirme mara fa'ida mara amfani. Sai Amr ibn al-As ya ce kai ɗin nan innaka ta'lamu anni a'lamu annaka kadhib. Yace kai ka san ni na san kai makaryaci ne, ka san wannan. Mana wai abin ma yanzu har mu za a yi ma mu na gida da muka san cewa ƙarya ne, wai har da mu kuma za a yi ma wannan. Daka yana ji ya san cewa ƙarya ne ba gaskiya ba ne, kuma ya san cewa wancan ɗin gaskiya ne ba ƙarya ba ne, kuma ba zai yiwu a yi irin shi ba. Daka Alƙur'ani babu irin Alƙur'ani, kuma ba za a sami irin Alƙur'ani ba. Ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah maɗaukacin sarki ya azurta mutum ya sanya shi a cikin al'ummar Alƙur'ani, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba kuma ƙaramar asara ba ce kana cikin al'ummar amma kuma ka ɗauki Alƙur'anin ka aje shi, ka yi watsi da shi, ba ka damuwa da shi, ba ka karanta shi, ba ka ƙoƙarin sanin abin da yake ciki, ba abin da yake haɗa ka da shi, face dai kai ɗin littafin al'ummar ku ne, shine tsakaninka da Alƙur'ani. Da haka duk wanda ya san Alƙur'ani ya san cewa wannan ƙalubalen da Allah ya yi ba zai yiwu wani ya iya ɗaukan shi ba. Shi yasa har yau masu ƙoƙarin sai sun ƙaryata musulunci, sai sun ƙaryata Alƙur'ani, har yau sun kasa karɓan wannan ƙalubalen da Allah maɗaukacin sarki ya yi. Sai dai wannan ya bayyana ya ce ai ya gano akwai kurakurai na Alƙur'ani, akwai kurakurai na luga wanda ba bai kamata a faɗi haka ba a cikin Alƙur'ani. In an ce daga ina yake, ka ɗauka wai wani bature ne ko wani wane ne ya je wai ya yi karatun Nahawu, ya san balaga, ya san abin da aka saukar masa Abu Lahab da Abu Jahal suka ji suka miƙa wuya, ba su iya gane akwai kuskure a ciki ba. Wai wani yanzu wanda shi ba ma balaraban ba ne, watakila ba ƙuraishan ba ne, wai shine zai iya gane akwai wani kuskure da ya kamata a gyara shi a ciki. Kai ka san yana yin magana, ka san cewa mahaukaci ne shi, mahaukaci ne shi. Abinda dukkanin asatir na Larabawa suka miƙa wuya suka yadda, ba su iya gane akwai kuskure ba, sai kai yanzu zaka iya gane akwai kuskure na Larabci a ciki. To wannan ya tabbatar da cewa yana buƙatar asibiti, a kai shi asibiti domin a duba ingancin ƙwaƙwalwar shi. Da haka Allah ya ce am yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bi hadithin mithlihi. In sun ce kirkira yayi, to su zo da wani hadisi, wata magana irin Alqur'ani din, in kanu sadiqina, inda gaske suke yi. Kenan in dai ba su zo da shi ba, to ƙarya suke yi da suke cewa shine ya kirkiro. Shi yasa Allah ya ce fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. In dai habba ku yi ba, ba ku zo da wani abu irin Alqur'ani ba, sai Allah ya ce walan taf'alu, ba kuma za ku iya yi din ba har abada. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wadda makamashinta shine mutane da duwatsu. Mana duk wanda ya ci gaba da danganta cewa manzon Allah ne ya kirkiri Alqur'ani, to wannan kafiri ne, dan wuta ne. Da haka wutar da aka tattala tana nan tana jiran shi. In kuma ka yadda kirkira yayi, to ka zo da irin shi wanda zai tabbatar da cewa kai an iya kirkirowa, kenan nashi kirkirarre ne. In kuma ba haka ba, fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Da haka wannan shine kalubalen da Allah ya yi musu, ya kuma kawo dalili na hankali ya rusa wannan maganar da suke faɗa, wanda babu wani dalili kuma da za su iya kamawa domin tabbatar da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya sanya Alƙur'ani ya zama damuna wadda za ta jiƙa zukatanmu, ta sanya tsirar da imani da tauhidi a cikin shi, ya sanya mu cikin waɗanda suke gasgata Alƙur'ani haƙiƙanin gasgatawa, waɗanda suke kusantar Alƙur'ani ba masu ƙaurace ma Alƙur'ani ba, ya kuma sanya ƙasarmu ta zama ƙasa mai albarka, ya yaye mana waɗannan bala'o'i da musibu da suke cikin wannan ƙasa, ya zaunar da mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.